Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da yaƙin da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da kuma Isra'ila. Yayin da za ku ji cewa dai a wannan karo, daren jiya wayewar garin yau Talata, ƙasar Amurka tare da haɗin gwiwar ƙasar nan ta Isra'ila sun kai wani babban hari ƙasar Iran, yayin da suka samu nasara wato kan birane guda huɗu a ƙasar ta Iran. Sun yi amfani da wannan babban jirgi ne na B2 bomber na ƙasar Amurka wanda suke ji da shi, inda suka kai hari a Tehran, babban birnin ƙasar na wato Iran, haka zalika a Tabriz, wato birni na biyu a ƙasar Iran. Haka zalika a Karaj da kuma Kermanshah, inda babu shakka da harin ya yi asarar rayukan mutane da dama a ƙasar ta Iran, haka zalika kuma ya jikkata wasu da dama a daidai lokacin da ake kallon nasarorin da ƙasar Iran ɗin ke samu. Sai dai kuma a wannan taƙi, kamar yadda muke kawo muku nasarorinta a wannan karo kuma, wato dai an samu tangarɗa yadda ƙasar Amurka suka yi nasara a harin da suka kai mata. Kuma duk da haka ƙasar Iran ta tare hare-hare da dama da suka kawo wato a daren dai na jiya, inda babu shakka abin dai babu daɗi, inda wannan dai sai dai a ce a jira a ga irin ramuwar gayya da ƙasar nan ta Iran za ta mayar, domin an san Iran idan an kai mata hari takan mayar da martani so da yawa a kansa. Idan an kai mata ɗaya, tana mai da martani 10 a kansa. Inda babu shakka bari mu sa muku Ali Suwaga ku ji yadda ya kawo labarin yadda wannan al'amari ya wakana.
Ya kamata kamar yadda muke kawo muku nasara da Jamhuriyar Musulunci take samu, to kuma ya kamata mu nuna muku cewa fa ita ma ana taɓa ta, amma kuma yadda ake taɓa tan, yadda take taɓa su ba sa taɓa ta. Amma a jiya da daddare sun kai hari, sun yi amfani da American ta yi amfani da B2 bomber da ƙasar mamaya, wanda jirgin ya tashi a wata ƙasa a cikin ƙasashen Larabawa nan, wanda sun kai wannan hari da wannan jirgin, kuma sun kai hari kusan garuruwa guda huɗu da ke cikin Iran kenan. Sun kai hari a babban birnin Tehran a yau ɗin nan kenan, sun kai kuma hari a Tabriz na shi ma gari na biyu a Jamhuriyar Musulunci, sannan kuma suka zo suka kai hari a Karaj shi ma, kuma sun zo sun kai hari a Kermanshah wanda yake ƙasar Iran kenan. Duk sun kai hari a wannan garuruwa guda huɗu a yau da daddare kenan, wanda an samu nasarar kakkaɓe saura, saura kuma sun fada. Kuma a bisa dukkan alamu an ɗan samu shahidai, wanda kun san al'ummar ƙasar Iran, ko kuma ce mu yan uwanmu musulmi, daman ko nasara ko shahada ne. Idan muka yi nasara, walillahi alhamdu. Idan kuma Allah ya sa aka yi shahada, to ita ma din dai nasara ce, tunda duk wanda kasancewa ya tafi a wannan abun, ka san makomarsa, kuma ka san inda jininsa yake, kuma ka san inda ruhinsa yake. Saboda haka ba wani abun ba ne, amma ku dage da addu'a, insha Allah wannan din ma nasara ce. A ci gaba da addu'a. Sun kai hari, amma kuma fa ina ganin harin da za su gani gobe, to dukkan ya jijjiga duniya. Kuma za ku ga harin da za a kai wa ita wannan ƙasar da aka yi amfani da ita aka kai wannan hare-haren da wannan jiragen. Za ku ga irin mummunan harin da za a kai, duk da mun san cewa zai dawo cece kuce a duniya. Wasu za su ga ya dace, wasu za su ga bai dace ba, amma dai a wannan ƙasar ya fito. Zan so in ɓoye sunan ƙasar saboda sai dai kun ga inda harin zai kai. Kuma sannan za ku ga irin canjin harin da za a yi wa ita kanta ƙasar mamaya, kuma za ku ga irin harin da za a yi wa ita kanta ƙasar Amerikan, ko da a cikin ruwa ne. Daman kun san yanayin yadda suke taɓawa, yanayin yadda ake taɓa musu, yanayin yadda suka zafafa, kuma yanayin yadda za a zafafa musu. Ina da yaƙinin gobe za a canza sabon makamai, kuma za a samu gagarumar nasarar da sai ta jijjiga duniya. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ba wannan ƙasa nasara, wanda aka haɗu da makiya Allah, makiya manzan Allah, kuma makiya addinin Musulunci, da kuma munafukan musulmai wanda suka haɗa kai da su wajen cutar 'yan uwansu musulmai. Kuma Ubangiji Allah ya kare ta. Wannan ƙasa dai ita kaɗai muke da ita. Babu wata ƙasa a yanzu a duniyar nan wacce ta bugi ƙirji ta ce tana tare da ita, ta fito kuru-kuru ta ba ta jirgi, ta ba ta sojoji, ko kuma ta ba ta wani gurin da za ta dinga mai da martani idan aka kai mata hari. Babu wannan ƙasar. Amma duk da su muna ganin ƙasashe ba ɗaya ba biyu ba suna ba da lokacinsu, suna ba da jiragensu, suna ba da filayen jirage domin kai ƙasa 'yar uwarsu musulmai a ƙasa, ba ta da kowa sai Allah. To ina so ku gane cewa addu'ar mu ita ce ita kuma gatanta. Mu ci gaba da yin addu'a, Ubangiji Allah shiga lamarin su, Allah ya zama gatan su, Allah ya shiga yaƙin su, ya shiga makamin su, ya shiga duk wani makamin da za su cilla. Allah ya dafa musu a wannan martanin, a wannan abin da suke fafatawa su kaɗai ba tare da wata ƙasa ta buga ƙirji a tattare da su ba. Kuma Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su gabaki ɗaya a gama. Dukan gobe, gobe za a ga fashin kwakwa, kuma za a ga dukan sakwarar goben Allah da gobe za a yi babu sani babu sabo. Alhamdulillah jama'a, dakarun mai nasara na Labanan suna nan suna fafatawa da dakarun mamaya, wato makiya Allah, inda dakarun mai nasara suke samun nasara a bakin boda, kuma inda suke ta fafatawa, suke ta tarwatsa markaba markaban su da kuma duk wani shiri da suka yi da kuma baza taron su a bakin bodar Labanan da ƙasar mamaya kenan. Dakarun mai nasara bayan fafatawa da suke yi ta ƙasa kuma suna ne suna amfani da manya-manyan missile suna harbawa a inda ƙasar mamaya ta mamaye, kuma suna ƙara kora su, kuma suna ƙara kutsawa ciki. Wato dakarun mai nasara dai suna so su dawo da gurinsu da aka mamaye tun tsawon shekaru, wanda ƙasar mamaya ta mamaye, wanda a yanzu haka suna kai hari iya guraren da ƙasar mamaya ta mamaye wanda suke bakin bodar Labanan, wanda mallakin Labanan ne, wanda a yanzu haka suna nan suna tattarwatsawa. Dakarun mamaya kuma suna nan suna ta dankaro sojoji, wato da manya-manyan motoci da markaba markaba wajen fuskantar dakarun mai nasara, a inda dakarun mai nasara kuma suke ƙoƙarin baje su. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu haka ana nan ana fafatawa, kuma mu muke yin nasara.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan rahoto kenan kan halin da ake ciki kan wannan al'amari, yayin da wannan ƙasa ta wato Iran, wannan hari da ƙasar Amurka da Isra'ila suka kawo mata a daren jiya wayewar garin yau Talata, hari ne da wato dai za a iya cewa sun yi nasara na samun wato hararen nasu ya faɗa kan wato birane guda huɗu na ƙasar ta Iran, kamar yadda muka lissafa muku a Tehran, Tabriz, Kermanshah da kuma wato Karaj, inda duka waɗannan harare sun faɗa. Kuma kamar yadda muka kawo muku rahoto, an samu asarar rayuka da kuma wato jikkatar wasu. Amma a yanzu sai dai a jira a ga irin martani da ƙasar za ta mayar. Kuma batu da yake bayyana shine an yi amfani da wata ƙasa ta musulmai domin kaiwa wato ƙasar Iran ɗin hari, lamarin da za a iya kiransa da abin takaici da mamaki a ce ƙasa ta musulunci ita ta ba da dama wato ƙasar nan ta wato Amurka da Isra'ila suka yi amfani da sansaninsu wajen kai wannan hari, a daidai lokacin da ake kallon wasu ƙasashe irin su Spain da ba na musulmai ba sun hana amfani da sansaninsu domin kai wa ƙasar Iran hari. Wannan tabbas abu ne na takaici da mamaki. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan kan wannan batu. Ku ci gaba da bibiyar rahotannin labaranmu domin sanin abubuwan da suke faruwa a sassa da dama. Shin me za ku ce a dangane da faruwar wannan al'amari na harin da aka kawo ƙasar Iran ɗin? Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin yin hakan shine zai ringa ba ku damar samun labaranmu a koda yaushe. Da zarar mun ɗora za mu sanar da ku.